Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Yawa, bidiyon mu na yau zai yi bayani dangance da yadda za ka iya editing ɗin bidiyo ka riƙa haudawa saman YouTube channel ɗinka ko kuma saman wani abu, ya danganta, saman TikTok da dai sauransu. Duk ma inda ka buƙatar ka hauda shi, bidiyo yana da buƙatar editing kamin ya samu views. Na farko abin da za ka tanada shine sanin kowa dai zan ce akasari duka masu editing ɗin bidiyo sun riga da sun san wannan application wanda aka editing ɗin bidiyo da shi, bai kasance baƙo ba gaskiya cikin duka masu editing ɗin bidiyo. Misali idan ka shiga wannan application hakan ga, zan dai ajiye muku link ɗin shi ƙasan bidiyo insha Allahu, wanda ga buƙata sai ya zo ya ɗauko wannan application ya yi amfani da shi. Bayan ka shiga zai nuno maka fuska kamar haka ta farko. To ya danganta da kayan mise à jour ɗin shi, zaka ga akasin haka, zai iya canza akasin haka kular ɗin shi ko kuma wani abu makamancin yadda ya kamata aka aza shi bisa YouTube ya cika daidai. Nan ga idan ka duba akwai wanda aka aza saman Instagram, akwai wanda aka aza saman TikTok, akwai wanda aka aza saman da dai sauransu ko wani tsari. To muna magana saman YouTube, saboda haka na YouTube za mu yi amfani da shi. Misali wannan kenan mai alamar jan nan, sai mu danna wannan wuri. Bayan ka danna zai gudo maka wurin da zaka aza background na baya. To ya danganta yadda ka so. Zaka iya ka aza bidiyo, zaka ga editing wani ga bidiyo baya yana yi, sannan kuma ga na waya wanda ya aza bayan shi. To misali a kan shi za mu yi magana yanzu. Misali yanzu zan ɗauki wannan bidiyo sai in yi amfani da shi. Kai kuma idan kana da buƙata za ka ɗauki kowane irin bidiyo sai ka yi amfani da shi. Misali gashi na riga da na aza bidiyo gashi yanzu. Yanzu gashi bidiyon da na riga da na aza kaga. To yanzu ina buƙatar in aza nawa bidiyo na copy da ni na écran da dai sauransu. Ina son in aza na capture écran da ni, ina son in aza shi yadda mutane za su fahimci cewa bisa darasin da ake ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi da dai sauransu. Sai ka danna wannan wuri. Bayan ka danna wannan wuri zai nuno maka waɗansu shafuka kamar haka. Sai ka danna wannan wuri sama kenan, zai kai ka cikin inda ka yi bidiyon ɗinka. Dama ya kasance kamin ka shigo wannan wuri ka riga da ka yi bidiyon ka. To ni ga nawa zan ɗauko shi misali hakan ga. Zan dibi wani gajeren bidiyo inda ana misali nan sai kawai muyi misali da shi. Misali gashi yanzu. Yawa, misali gashi yanzu idan kun lura hoton waya ga yana ya riga da ya hau na bidiyo, sai in jawo, ya danganta daga yadda ya kamata in aza shi ƙarami ko kuma babba. Bayan na aza shi haka idan kun lura, to wannan wuri zaka iya bayan nan zaka iya ka aza alamar subscribe ko wani sin in ya danganta daga abin da kaka buƙata ka aza, wannan ya kasance zaɓin ka. Misali yanzu idan ka tada ka gani gashi, zaka ga bidiyo ga yana yana tafiya, bayan haka kuma bidiyo na bayan shi shi ma yana motsi yana abin ga, bai kasance hoto ba na abun nan. To ya danganta, idan kana da buƙatar ka aza hoto zaka iya ka aza hoto, idan kuma a'a kana da buƙatar aza bidiyo kamar yadda ni haka zaka iya ka aza bidiyo. Misali gashi ya riga da ya hau. To yanzu me ya rage abin da ya kamata ka yi bidiyo mai sauƙi kenan wajen editing zan ce. Sai kuma wani abu da aka aza hoton waya, za ka ga kamar kuru na waya saman kewaye da waya ɗin nan ga ya kasance kamar écran. Amma misali yanzu idan ka yi haka shi ma ya kasance ka riga da ka yi télécharging ɗin shi ka ajiye shi cikin wayarka, da zaran ka shiga ɗauko shi kawai za ka yi sai ka aza. To kuma ya danganta daga wayarka, kowanne yana amfani da wanda ya dace da wayar shi na. Kada ka ɗauko wanda wayarka tsawo ko kuma wani abu makamancin haka. Misali gashi. Wannan ma ba na wannan waya ba ce ba na ɗauko. Misali dai gashi yanzu, gashi na riga da na hauda. To wannan alama sin ɗin shi za ka gani, shi za ka riƙa ja. Misali idan ka danna shi haka sai ka ja shi, ka ja shi har ƙarshen bidiyon ka saboda kar ya kasance, misali yanzu bari zan nuna muku wani abu kaɗan. Yanzu gashi na bar shi guntun bidiyo, yanzu yana tahiya hakan ga, da zarar ya ƙare zai tumaye. Kaga zai tumaye, zai kasance babu shi. To saboda amfanin da yasa aka jan shi har zuwa ƙarshen bidiyo.
Har zuwa ƙarshen bidiyo inda za ka yi. Bayan hakan ga za ka yi tunanin cewa to yalla muryar ka ba ta hita, kiɗa na baya ko kuma in ce music na baya yi muryar ka hita. Shi kuma abin da za ka yi shine nan na music sai ka taɓa, sai ka rage shi kaɗan. Sai ka rage na music na bidiyo na baya kenan. Misali ya danganta daga yadda kaka son shi, ka gani, sai ka rage shi inda kaka buƙata ka rage shi, sai ka danna wannan wuri, sai ka danna wannan wuri. Kaga da zaran ka tadda haka
Kuma zai
za ka ga akwai kiɗa amma ya rage, ya zan ƙasa ƙasa. Shi kuma wannan naka idan kana buƙatar ka ƙara shi, sai ka ƙara mishi kuka da kuma launin kuka, shi ma za ka iya ka canza shi. Misali gashi za ka iya ƙara mishi wannan wuri haka haka.
Kuma zai nuna muku waɗansu hanyoyi da ake samun subscribe.
Kenan idan Yauwa, kaga idan ka lura yanzu music na baya ya rage, shi kuma wannan na wanda ka yi na bidiyon ka ya ƙara ya hito, wancan ya rage na baya. To haka za ka saita su, ya danganta da yadda kaka buƙata. Sai kuma wani abu na gaba, misali kana son ka aza wani alamar subscribe ko kuma a'a kana buƙatar ka aza logo ɗin channel ɗinka wannan wuri, duka dai ba waɗansu abubuwa ba ne ba masu wahala. In sha Allahu bidiyo na gaba za mu yi bayanin su saboda kada bidiyo yayi tsawo sosai sosai.